Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka Mu Farka. Mu ne muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na wannan mako. A cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, hakika mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 22 ga watan Rabiu Awwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wacce ta daidai da 14 ga watan Satumba shekara ta 2025. To kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi muna kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasar Nijar da ma ƙasashen AES kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. Wannan ta sa har kullum yake gwagwarmaya domin ci gaban ƙasarsa da ma Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, filin Afirka Mu Farka fili ne dai na fashin baƙin siyasar Afirka, musamman ma ƙasashen AES, wani lokacin da ma ƙasashen duniya, tare da wayar da kan al'umma bisa siyasa hatta ta fannin addini ma. Duk da ya ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin shugabanni da kuma al'ummar ƙasashen Afirka duk mun farka domin gujewa sharrin turawan mulkin mallaka. To a yau da Alhaji Bubakar ya fara fashin baki da gida Nijar, ƙasarsa a bar alfaharinsa, inda ya mana fashin baki kan al'amuran da suke kaiwa suke komowa a cikin ƙasarsa baki ɗaya. Musamman ma wannan tafiya da ake ciki ta ceton ƙasa bayan da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya buɗe wani gagarumin taro a jihar Tawa tare da manya-manyan jami'an gwamnati, gwamnonin jihohi da kuma sarakai, tare da dukkan masu ruwa da tsaki a faɗin ƙasar. Alhaji Bubakar ya koro batutuwa da dama tare da kira na musamman da nasiha, duk dai domin a gudu tare a tsira tare. Haka zalika Alhaji Bubakar ya gangara siyasar duniya, inda ya mana fashin baki dangance da harin da ƙasar Isra'ilawa ta kai wa Qatar tare da haɗin bakin ƙasar Amurka, yayin da ƙasashen Larabawan ke ci gaba da amanna da ƙasashen Yahudawa. Yanzu dai ta ƙara tabbata Yahudawa ba 'yan amana ba ne, kamar yadda Alhaji Bubakar yake ta faɗi tun a baya. Za ku ji shi a yanzu haka ɗauke da ƙarin fashin baƙi kan wannan al'amari na siyasar duniya, wanda ƙasashen Larabawan ke amanna da ƙasashen Yahudawan yayin da suka wofintar da su a halin yanzu. Za ku ji mu ɗauke da fashin baƙi daki-daki, dalla-dalla ta bakin Alhaji Bubakar Musa Garba a cikin filin Afirka Mu Farka. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla domin saurarar cikakken shirin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Ahalin Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Tuspurle Niger ko Difa Studio, ko sauran duka kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu ka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. Kenan muna bisa kan hili na Afirka Mu Farka, wanda yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 22 na Rabiul Awwal, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 14 na September 2025. To Allah ya samu dace. Ina ma duka 'yan uwa na faɗin duniya waɗanda suke bibiyar mu, ina muku barka da warhaka da fatan kowa ya tashi lafiya. Allah saka ma da kowa da alkhairi, duka waɗanda suke bibiyar mu, masu comment, masu addu'o'i na alkhairi, kuma Allah saka muku fiye da haka nan. To insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, tunda kun san hili ne na fashin baki na siyasa, kuma Yawanci iya ɗaukar lokaci, ana yin awa 1, wataran awa 1 da rabi, saboda duniya a rikice take yanzu. Duniya tana cikin wani hali wanda muna cikin gak da duniya ta zo kusan ƙarshe. Kamar yadda waɗanda suke bibiya ta ko a Ahalar Riyadu Salihin, wannan babi wanda nake karantawa a cikin kafal shine babi na eschatology, wanda shine ake cema ilmu akhir zaman, ilimi na ƙarshen duniya, wanda wani babi ne, fagagi ne wanda da yawa 'yan Afirka wannan shi sun mishi wannan, tunda wani bakon abu ne yanzu. Tunda shi wannan kalimar ma ta eschatology kin, wani sai ya ce ma kai ka kirkiro ta, saboda ba su saba bijin shi. Don kenan wannan shine ake cewa ilmu akhir zaman, ilimi na ƙarshen zamani, fitintunu na ƙarshen zamani da za su faru. To yau za mu ɗan yi tsokaci a game da wannan fitintunu na ƙarshen zamani wanda tuni sun fara ba yau ba. Waɗanda suke bibiya ta tun can baya sun san meye eschatology, ko ba haka ba? Taw, Allah ka sa mu dace. To na farko za mu yi fashin baki a game da abin da yake faruwa siyasa ta gida, gida Niger, abin da yake faruwa a ƙasa ta Niger. In ya so sai mu habra kuma sai a tsunduma cikin siyasa ta duniya, a yi miƙaya a cikin ta ita ma, abin da yake faruwa. Za mu yi a bisa kan na gida, abubuwan da suka faru a gida, in an ƙare, in ya so kuma hallo sai a tsunduma cikin siyasa ta duniya, musamman da wannan hari da Isra'ila ta kai ma Qatar. Isra'ila yanzu ta rikice, yanzu kawai tana ta fatkan Larabawa, ko ina fatkarsu take. To wannan za a yi tsokaci a game da shi da irin maganganun da muka yi a baya. Kuma wannan shi ilimi kaɗai na haraka ta relation international ko international relation shi kaɗai ba zai sa ba wai ilimi na siyasa ta ƙasa da ƙasa ka gane wannan matsala ta Isra'ila da ita da sauran ƙasashe na duniya ma ba na Larabawa ba. Tunda Isra'ila tana tsaka dukkan wani abu, ita ce take da hannu a komi a abin da yake tafiya yanzu a duniya, wanda bai sani ba. Isra'ila, l'Israël est au cœur de la géopolitique mondiale. Ita ce take tsakan tsakiya na bisa kan duk wani abu na siyasa ta duniya a yanzu. Amma wanda suke bin Malam Faffa duka sun san da wannan da jimawa, wannan an yi ta fashin baki irin wannan. Kenan za mu yi magana a game da abin da yake faruwa a gida. Kafin mu tsunduma ita wannan matsala ta Isra'ila da ƙasashen Larabawa da kuma hallo fitina ta ƙarshen zamani, abin da zai faru in duniya ta zo ƙarshe. Yanzu muna cikin gak da fara wannan duniya tana gak da shiga cikin manya-manyan alamomi na tashin kiyama, wanda daga sun fara kuma, kamar yadda manzon Allah ya ce, to za su riƙa bin ɗaya bayan ɗaya ne har lokacin da shikenan za a busa ƙaho kowa ya mutu. To Allah ka sa mu dace. To abin da ya shahi gida Niger, zan yi magana a game da wannan babban taro da aka yi a Tawa, wanda Premier Minister Ali Lamine Zeine ya shugabanci wannan babban taro da aka yi a garin Tawa. Allah ya ma 'yan Tawa lele, Allah saka muku da alkhairi 'yan Tawa. Mun ga irin tarye da kuka ma wannan tawaga ta Premier Minister Ali Lamine Zeine, kuma da tawagar shi wanda suke tare da minister na cikin gida shine Tumba, da sauran duka waɗansu gwamnoni da suka zo na waɗansu jihohi suka tare a garin Tawa, wanda an yi taro tare da sarakai da gwamnoni da ina gani ade ko, to duka dai sun tafi dai. An tafi can an zamna an yi taro, kuma an yi jawabai masu muhimmanci, wanda jawabi ne masu tsada wanda Premier Minister Lamine Zeine ya yi a game da jayo hankali na magabata da waɗanda ake shugabanta na hakkin da ya rataya a bisa kan su magabatan a cikin wannan sabon tsari na tahiya ta CNSP a ƙalƙashi na hange da tsinkayen nesa na shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani, saboda muna nan ga gina wata sabuwar ƙasa ce, wani sabon tsiro ne muke yi. Shi yasa muke ƙara jaddada ma mutane wannan sabuwar tahiya ce ake. Niger can baya shekaru 65 da suka huce tana ƙalƙashin mulkin mallaka ne. Kamar yadda nake ƙara jaddada muku, aka ce yawan maimaita abu iya sa ko wanda yake baya da ƙwaƙwalwa mai wannan zai riƙe ce wannan abun wai me yasa, to tsaya in je in yi nazari ne. Shi yasa kenan, shi yasa muke ƙara maimaita muku, ku san a cikin yanayin da ƙasar mu take a yanzu. Ƙasar mu a yanzu wata sabuwar tahiya ce take. Yanzu ne ƙasar mu take nema ta huta daga cikin mulkin mallaka. Amma duka tsawon shekarun da muka yi muna bisa kan yarjejeniya ta Turawa ce, wanda ƙasar mu ba ta da incin ta yi wani abu sai da izinin Horanshi, wanda ko uranium kin mu za mu saida sai Horanshi ta ga dama mu saida ma wanda Ita take so, ko ita ta ga hannunta za a ba da, ko kuɗin mu za a ba da, sai ya zo ta ga wajenta da sauransu duka ne. Kuma a bisa kan harkar tsaro duka Faranshi tana da sa ido a game da abin da ya shahi ma harka ta tsaro na ƙasashenmu. To amma a yau fa rana kai tsaka muka furtumi horon shi. Kenan a wannan tahiya da ake sabuwar Nijar ce. Saboda haka kuma za a samu sabon magabata ba irin na can baya ba, surtu na 'yan demokradiyya. Kamar yadda na ce muku, sojojinmu duka da suka huce sun yi iya gwargwadon su, kamar su Marigayi Seyni Kountché, kamar su Bare da wannan sojoji suna da kishin ƙasa. Sun yi iya gwargwadon su, to amma ƙalubalen su da na yanzu ba ɗaya ba ne kuma. Kuma kowa ya fuskanci ƙalubale iya gwargwadon ƙalubalen da ya fuskanta. Kuma ya yi iya gwargwado ya gani ya hudda ƙasar wannan daga cikin ƙangin mulkin mallaka. To a yau sai Allah ya kawo 'yan CNSP ƙarƙashin jagorancin General Darme Abdulrahman Tchiani, suka yi jan namijin ƙoƙari, suka sai da rayuwarsu, suka sadaukar da rayuwarsu don su tsamar da ƙasarmu daga cikin ƙangin da muka samu kanmu. Mun wayi gari mun samu duk wata runduna ta sojoji na duniya suna Nijar. Aka zo sahiya guda Allah ya canza al'amarin. Daram shikenan aka tarwatsar da su, aka ce kowa ya sani inda dare ya mishi. 'Yan siyasa duk sun kawo su, sun ce ku zo Nijar kawai ta zama jibji, ta zama shara, duk mai zawwa ya zo babu damuwa, ku zo ku yi ta yi. Wa'ansu su o'o ma suka ce ku ɗauki arzikin mu ma bai komi, in kowa ma ke so. Da wani ɗan jarida suka yi da Hausa ya tambaye shi, to yanzu wannan kai dutsen naku na uranium kana gani horon shi, ya ce to mi muke samu a ciki, duk wanda yake so ma zo ɗauka ta yi. To wa kuma wannan sai a ce irin wannan su ne masana wanda za su tafi da ƙasa. Ni abin iya bani mamaki ne, ban san ba 'yan Nijar su abin da suke ɗauka masani kawai wanda ya boko ko wanda yake turanci na turawa shine kawai mai ilimi ko shine yake da hange. Yo wannan ƙasashen namu duk tunda aka yi demokradiya irin masu dogon turanci ne aka yi, ba inda ƙasa ta tafi. Ƙasar ba ta yi ba 'yan fa tun daga independence na tattalin arziki na wani abu sai dai koma baya ta yi. To ku tsaya kuma kan ku lissahi ya aka yi. Shi wannan turancin da ake sheke sa ƙasa ta ci gaba ko menene? Bai sa ƙasa ta ci gaba, shirme ne. Duk ƙasashen da suka ci gaba sun riƙe wata aƙida su ne da al'adar su suka ci gaba. Su Iran yanzu su Ayatullahi wannan da suke Ali Khamenei ba wanda suke wani dogon boko ba ne ko turanci, amma su suke tahiya da ƙasar, su suke cewa ga inda za a yi hangen nesa da sauransu, kuma a bisa kan haske na Qur'ani da sauransu za su jagoranci al'umma, kuma al'umma ga ta nan ta ci gaba a bisa kan fasaha, a bisa kan technology da komi. Mu kuma namu kawai sai dai kawai aje a zamana office a yi kwamshi kenan kawai je si yan to Allah ka samu dace. To wannan fagagin a bar shi wanda tunda ya kamata a riƙa janyo hankalin mutane. Don haka wannan shi babban taro da aka yi gaskiya a iya da muhimmanci sosai, wanda dama an yi shi a Damagaran. Lokacin ina gida an yi shi a can gida, an yi shi a Damagaran na gwamnoni da abin ne ya kuma ministry ya tayi Tumba, duka sun tafi can Damagaran aka yi wannan. To kuma yanzu shine kuma aka yi a Tawa. 'Yan Tawa na ce Allah saka muku da alkhairi, 'yan uwana Adarawa Tawa lele, ni ma ba adare ne, ai dan Konni ba adare ne ko, to ni ba adare ne. Wani ya ce akai dan Damagaran, ni dan ko ina ne a Niger, ni dan ko ina an ka tai international ne, ko ba haka ba, ai ku kun sani ko. Allah ka samu dace. To dan haka Premier Minister ya ja hankalin su gwamnonin duka da suka zo gurin taron, da sarakan gargajiya, da hakimai, da dagatai, da kowa. Ya ce to yanzu ku gane muna cikin wani yanayi, wata sabuwar tahiya ce muke ciki. Ku san da hakkin da aka ɗora muku na al'umma, ku magabata, ku ji kukan al'umma, kun zo ne dan su al'ummar, ku ma'aikata ne na al'umma, ba al'umma bace za ta muku aiki. Don haka kenan kai ya kasance ku al'umma ta zama saniyar tatsa ko ta zama abin da za a walakanta ko arena. To kun ga tahiyar da ake yi fa. Kuma wannan shine abin da yake vision kin shugaban ƙasa na a tabbata adalci a cikin ƙasar nan. Waɗanda da aka yi oppresse kinsu, waɗanda da aka tattaka su, a yau a gwada ma fa ƙasar wannan in babu 'yan ƙasa fa kai gwamna, in babu kowa a cikin ƙasa ba za ka ikonci kowa ba. Kai wanda kake tsammani wani mulki gare ka ko matsayi gare ka, a'a, 'yan ƙasan nan su ne kai kamar lebura ne na 'yan ƙasa, ba wani abu ba. Ka sa akan ka kai da aka ba wani responsibility lebura ne. To amma c'est le contraire, in ka ɗauka mu yanzu a Niger, in ka zo daga sama har ƙasa za ka tafi ko ina za ka gani mutum ya je bisa kan ɗan abu kaɗan da za a mishi sai an walakanta shi, sai an kyare shi, sai an yi kaza. Ko kana so ka je ka kai wani kokenka zuwa ga wani gwamna ne ko wani ade ne ko wani wane ne, sai an kyare ka, sai ya gwada ma volonté de puissance que lui voilà, lui voilà son titre, voilà. To mu hudda wannan daga kanmu. Ku kuma Wanda kuke ake gashi da suna le gouverner, ko kuma ku san ladabi da duk abin da za ka je, ka je da ladabi. Ba zawa ba za ka yi dan an ce maka haka, kai kuma wata hanya ce a gare ka na kai ka je abin da ba bisa kan doka ba da komai, ku ce sai an yi kaza. Kenan kowa ya san matsayin shi. Ku waɗanda kuke ma'aikanta, ku san ga hakkin ku da aka ɗora muku na al'umma. Amana ce shugaban ƙasa ya ɗauka ya ba kowa daga cikin ku a game da aikin da za ku yi. An kai ka gwamnan kaza, an kai ka adakin kaza, an kai ka kaza, to ka kula, amana ce aka baka ta ƙasa. Ku kuma 'yan ƙasa da aka muku shi kuma amana ce, ku kula, ku taimaka mishi a bisa kan yanda zai sabke yaunin amana shi da aka bashi. Kowa da amana shi. Wannan kuma hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Al-imamu ra'in, ko ba haka ba? Ar-rajulu ra'in, al-mar'atu ra'iyatun. Kowa, kullukum ra'in, kowa iya da responsibility kin dépôt kin da aka bashi, shine amana kin da aka baka, ka sabke ta. Gobe kiyama kuma Allah zai tambaye ku. Saboda shi shugabanci akwai wahala gare shi, ga wanda yake tsoron Allah, ga wanda ya san zai tsaya gobe kiyama gaban Allah ya amsa tambaye shi. Hatsari ne gobe kiyama. A nan duniya ka ji kamar abu ne kana jin daɗin shi, amma wallahi responsibility ta komi in aka baka amana, to ka riƙe wannan amanar. In a nan duniya ka sha, a lahira baka sha. Allah ya isan al'umma ya ishe ka, to wallahi Allah ba za ka kai labari ba. Duk abin da za ka samu a duniya. To don haka Premier Minister, Allah saka mishi da alkhairi, ya janyo hankali ga sarakan gargajiya, ga su gwamnoni, da shi kanshi ya ce dukan mu hakki aka ɗora mu. Shugaban ƙasa kanshi ya ce hakki aka ɗora mu, ya ce in na ci amanar ƙasar wannan, ya ce amana ta kama ni. To shi tun daga sama fa aka ce ana gane zurfin ruwa daga na abin ne ya sama ko? To kenan daga haka ne, daga na gaba ake gane zurfin ruwa aka ce ko? To shi shugaban ƙasa shi ya fara ɗaukan wannan amana, kuma ya ce insha Allahu, kuma ina roƙon Allah bani ikon sabke ta, kuma muna roƙon Ubangiji ya bashi ikon sabke wannan amana. Wannan yunkuri da gare shi na tabbata adalci a ƙasar wannan tamu, Allah ya bashi ikon sabke wannan yaunin. To haka ne Allah zai taimake ku, ba wannan ya tsine ma ba, wannan ya la'anci wannan. Kai al'umma wadda take za ta yi réussir, al'umma wadda take mai rahama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda ya ce shugaban da yake son al'umma shi, al'umma shi suna son shi. Wannan shine rahama a cikin al'umma. Shi yasa yau in mun ga wani abubuwa na wani gegiyar, na wani cece kuce, sai mu janyo hankalin su, ce, "A ku buku ganin kaza." Fitina ba a so a tada fitina. To amma mutane ba su gane ko lokacin da shugaban ƙasa ya huto ya ce pardonner et oublier, ya aka ɗauke shi. Duk ƙasar wannan ba wani wanda zai ce bai ci amanar ƙasar ba, kuma haka ne. Hal mu 'yan ƙasar mun ci amanar ƙasar, kuma a yanzu haka muna ci gaba da cin amanar ƙasar da yawa daga cikin 'yan ƙasar. Waɗanda za ka ga wani iya ce a fito a kai ma ƙasar shi hari. Waɗansu duk abin da aka yi, wai ba za su gwada alherin da ake ba, sai ka ga sun koma de côté suna cewa a ga ai ba ai ba kaza, ba ai ba kaza. Duk wani abin da gwamnati ta fito sai sun yi challenge, duk wani abin da gwamnati ta fito sai sun kalubalance ta. To kuma kun ga wannan buku buku ladabi kenan, su an ɗora musu hakkin su gwamna da su duka wanda yake ko gwamna ne ko abin ne ko AD ko da wannan da sauransu, duka an ɗora musu, an ce su san ga amanar da aka ba su, ga aikin su na gaban su kenan. Voilà, su sun zo ne dan su yi aiki saboda al'umma, ba dan wai su bautar da al'umma ba ne. Wannan kuma shine vision kin shugaban ƙasa. Duk wanda aka ɗora maka, in ka zo ka ce za ka zo kai wani abu dan ka walakantar da al'umma ko ka ci amana shi, amanar da aka baka, to a'a, wannan fa za ka samu matsala. A gane, za a samu matsala jiya fa. Amana ce aka baku. Yanda shi ya ɗauki amana, kuma hallo duka kowa da aka musu wannan, sai da Tumba ya sa su gaba duka kowa da aka yi, kafin kowanne a kai ka sai an tsaya an gaya muku, to kun ga ga abin da shugaban ƙasa ce, tunda shi Minister Tumba shi ne yake kula da harka ta cikin gida ko, to duka ko shi ma da kanshi sai ya zo ya ce to ni ma amana ce aka bani, kuma amana da aka bani na sabke, kuma ga abin da shugaban ƙasa, ga vision kin shi, kuma ga abin da aikin da yake saman ku. To Allah ya ba da sa'a, a ba ku feuille de route kin ku. Wannan sabon tsari ne, ba wancan tsari ba ne na demokradiyya wanda wani suna ga parti kin su ne ke saman iko, sai su kuntata ma wanda suka ga dama. Kai gwamna ne, tarayya ta kai ka, waye kai ka, in ya so ka kai duk abin da ga dama, in tarayya ne zaka ma, saura ba naka ba ne, kowa naka ne. Yau shugaban ƙasa kowa nashi ne. Dan haka kenan babu zancen bita da kulli ta siyasa. Shi ba dan tarayya ba ne, shi ba dan wata parti ba ne, shi ba dan Amana ba ne, shi ba dan Rahama ba ne ko Tsintsiya ko shi ba dan kaza ba ne. Babu wani parti yanzu a Niger. Y a aucun parti. Le seul parti qu'on a maintenant devant nous, c'est le Niger. C'est le Niger qui compte. Niger ita ce a gaban mu a yanzu. Shi yasa muke ƙara jan hankalin mutane. Babu wani parti, y a aucun parti. Le seul parti qu'on a devant nous, c'est le Niger.
Ita ce ƙasar mu ce muke so. To shi yasa muna so a wannan tahiya a samu des vrais patriotes, masu kishin ƙasa da gaske. Kuma wannan tahiya ce ta ilimi, shi yasa kullum muke jin hankalinku. Me nasu bata kare mu ba. Kenan kuma tahiyar wannan ba za a yi ta ba sai da haɗin kai. Kenan kuma ba za a samu haɗin kai ba sai magabata da waɗanda ake shugabanta, kowa an yi tahiya daidai, kowa ya san matsayin shi, kuma kowa iya mutunta kowa, kowa iya ganin darajar kowa. Kai wanda aka ɗora gwamna a bisa kan talakanka, ka ji tausayin su, ka ji kukan su. In sun je suna neman ka a bisa kan kuka na abin da ya shahi al'umma, ka shurare su. Sarki ka shurare su, dagaci ka shaurare su, baruma ka saurare su, waziri, duk wanda yake kai ne aka ba, wallahi amana ce. To haka ƴan ƙasa kansu zai haɗu, kuma duk inda akwai zalunci a yi ƙoƙari a gyara shi. Shine ake cewa ko kullum da ake kiran yanzu shine kuma gyaran ne da ake yi. Duk wanda aka baka wani abu na ƙasa, to ka san ho wallahi amanan da aka baka, in bata ci ka, in ka ci amanan nan, to tun daga nan duniya ka gani kafin ka tafi lahira. Ba za ka sha ba. Ba za ka sha ba. Yanzu 'yan siyasa nawa da suka ci amanar ƙasar, ina suke? Menene wani arzikin naka zai amfana maka a duniya? Duniyar kalilanci, mata'un qalil, ba wani abu ba ne. Ha? To don haka Allah ya sa wannan taro a yi shi, an kare ma taron ko? Na san an kare taron. Tuni an kare taron. To Allah ya maido duk wanda suka tai wannan taro lahiya. Allah maida gidajen su lahiya. Bayan hakan ga a cikin wannan an yi wannan zama na abin ne da kamar Conseil régional na de sécurité, abin da ya shafi harkar tsaro. Shi ma a nan an zo an yi duka, an gaigayi duka kowane jihohi da sauransu, irin opération opération da kaga ana yi kullum, su opération Garkuwa, su opération Damisa, su Nalewa, su gata da suna Farautar Bishiya da sauransu. Kuna gani kullum sojojinmu suna aiki. A Agadas an samu a satin wannan 'yan ta'adda da sojojinmu suka yi arangama da su, kuma aka kwato makamai da dama. Kun gani, mu yanzu duka wannan harka ta matsala ta tsaro yanzu a Nijar ta yi sauƙi sosai. Amma makiya ko kuma waɗanda suke turawa waɗannan radiyon su na propaganda, za ka ji suna cewa a problème d'insécurité persiste au Sahel, wane ne, wane ne. No. Su da kansu sun san ƙarya suke yi. To, abin da ake so ne. Amma insha Allahu, Allah zai kawo mu kwanciyar hankali, kuma muna gani tun da aka yi wannan juyin mulki, ƙaruwa muke samu a bisa kan duka ci gaba kowane fanni. In ka ɗauka fanni na développement, gashi nan des méga projets wanda suke cikin vision kin shugaban ƙasa pour atteindre l'autosuffisance alimentaire, kuma hallo da sur le plan énergétique da sauransu, da projet kin wannan da ake yi tare da Rosatom, da duka abubuwa ga su nan kuna gani, wanda zuwa gaba za mu samu abubuwa na indépendance da kyau. La vraie indépendance za mu same ta. L'indépendance politique, l'indépendance énergétique, l'indépendance alimentaire. Tunda har yanzu abincin cikin mu ma ba mu yi ƙarfin shi ba, amma ku diba 'yan shekaru biyu kin nan, ba sai na gaya muku ba ai. To amma a ƙara jaddada muku, wanda suke hutuwa cece kuce, a ba ai ba kaza, ba ai ba kaza. Ku riƙa diba, in kana adalci kullum ka riƙa diba, a guri kaza a gyara. To wa'yansu ba san wannan combat ne da ake yi na ilimi ba. Sai ka gani wani ya huto kai da sunan kai gwagwarmaya kake yi, mai amma kuma kullum kai abin ƙasarka kawai shine ka rena. Matsalar ɗan Nijar kenan, shi nashi kawai shine rena. To kenan in wani ya rena kalka ji ciwo. Duk wanda ya rena kalka ji ciwo, tunda kai naka ne. Matsalar mutanen mu haka take. Duk wanda suka sani ko nasu shi suka rena, sai dai su yi hangen na wani ko su yaba na wani. Ko mutum ne ka sani a yau haka kake, aka ce ido wa ka rena, wanda nake gani kullum. Wayansu kullum da suke nema don su gama ƙasashen AES suna comparison, a Burkina can ake révolution waje. Alhamdulillahi, duka ƙasashen wannan ƙasashen mu ne yanzu. Espace guda ne, AES. Ci gaban Mali na Niger ne, na Burkina na Niger ne, na Niger na Burkina ne, duka ɗaya ne. Muna alfahari da duka ƙasashen nan. Muna neman ƙasashen nan su bunƙasa, sauran ƙasashe su yi koyi da su a Afirka don mu huta daga wannan mulki na mallaka ƙasashen mu na Afirka. Amma Turawa ba sa so. To dama haka suke, sai su riƙa organiser kin da révolution de couleur. Parce que yanzu sun gani muna nan ga tsira, to shine sai a je 'yan siyasa suna nan, sai su riƙa gwada dan a samu problème, crise politique interne da sauransu, wanda sun san da shine Turawa suke utiliser da sauransu. A nan ba ai satisfaire kin ku ba, nan ba ai ba, haka za su yi ta yi. Haka suke duka wani régime change da suke yi, changement de régime, duka haka suke yi. Za a fara da crise politique interne ne. To ku gane, a cikin wannan tahiya da muke yi, 'yan ƙasa, dukkan mu sai mun kama. Wannan combat kin ba na CNSP ba ne kaɗai, naka ne, nawa ne, naki ne, namu ne mu duka. Babu tsoho, babu yaro, babu waye. Wallahi wannan na gaya muku, c'est une guerre existentielle. Wannan opportunité kin in muka yi rater kinta, Allah kiyaye.
Kuma insha Allah ba za mu yi ratanta ba. Duk wanda suke muna janyo hankalin mutane ne. Muna shan zagi, muna shan critique iri-iri. To amma mun san abin da muke so. Duk wanda yake ya san iya da vision, ya san abin da yake so, to koshen mai koshe bayya sanyaya mishi gwiwa. Zaka ci gaba da yi ne saboda ka san abu ne da kake na gaske. Ka san abu ne da ke avec conviction, ba dan wani abu ba kake yin shi, ba dan wani poste ba kake yin shi, ba dan wani abu ba na neman girma yanda 'yan Niger suke so. Ah, il a eu quoi, qu'est-ce qu'il a fait, qu'est-ce qu'on l'a fait, kai waye, duka haka suke, kowa abin da zai samu. Wannan changement de mentalité sai mun yi shi. Duk ƙasashe da suka révolution, kowa sai da ya sadaukar da ran shi suka ci nasara. Tahiya kuma tare ake yi. To shi yasa kuna gani dai yanzu yanda CNSP ke janyo hankalin magabata na su riƙa adalci, kuma hallo su riƙa jin koken talakawa. An kawo su ne saboda talakawa, ba an kawo su ba ne don su kasance su suna musguna ma talakawa da sauransu. Haka Premier Ministre duka ya ce ga abin da yake gabanku. Kuma wannan shine abin da shugaban ƙasa ya umarce mu mu zo mu gaya muku. Wannan abin da yake faruwa kenan. Kenan yanzu kun gani abubuwa ne wanda tahiya ce wanda kowa ana so a mishi adalci. Kadda an kai ka kana magabaci ka zo ka kuntata ma al'umma. Al'umma in sun kawo koken su ka shurare su, abin da kake iya musu kai, abin da ya karin ka ce to wannan sai sama ko kaza, ainsi de suite, voilà. To sai ka gani al'umma suna son ka, kai ma kana son al'ummar. To haka ake yi. Shugabanci haka ake yi. Tahiya da jama'a. Dole ne kuma in an ɗora maka responsabilité sai ka haƙuri. Bayan da za a an ɗora maka kai kana wannan daga sama zuwa ƙasa, ko dans les offices in aka tafi, ko likita kai docteur ka kyari mutane, ko infirmière ki kyari wata saboda baƙauya ce, ko in an zo bisa kan biyan wani abu, duk inda ka tafi Niger sai ka ga wani ya maka volonté de puissance. To sai mun sake wannan mentalité kin. Kai ma in jami'in tsaro ne, ka sani kai ma gashi nan doka ce, kai ma gashi nan ka tsaye da mutum da doka, voilà, kakka walakanta shi, kakka musguna mishi dan kana porteur de tenue, shi iya civil da sauransu, c'est pas ça. Il faut les respecter, c'est un civil, donc peut voir tes pièces d'identité da sauransu ya baka, ba wani kai kaza kaza, veste kaza kaza, a'a. Jami'in tsaro yau kamar a ce police ne, ka tsaye da mutum, babu wani zancen walakanci ko musguna ko nimi, a'a, pièce d'identité kinka nake so. Kai kuma da aka tsaida ka, komun matsayinka, ko kai wane ne, kar ka ce a'a, tu sais qui suis-je, wane ne, wane ne, kaza kaza, a'a, aikin shi ne. Kai respectan shi, shi ma ya respectan ka. Ba ni pièce kinka kaza kaza, kana da pièce ba shi. Sun yi expiré da sauransu da amende za a maka kaza, ya baka amende, ka je gurin amende, ka je ka biya amende kinka, shikenan. Anan haka ne, police in ya tsaida ka ba zai zo ya walakanta ka ba, zai zo ne in baka yarda bai ce ka tai kotu, ku tai kotu kuma ƙarshen ta ka ci nasara a saman shi. Eh, ka ci nasara a saman shi. Ni anan police ya sha tsaida, na sha kai shi kotu kuma in ci nasarar. Eh, kowa ya san inda yake. To shi yasa ake so doka ce ake so ana tsarawa. To waɗansu daga an kawo ta doka ana nema a yi tsari, sai ga wani ya bijire ma dokar. Eh, kai ko kai civil kin ka nemi dan kana da wani matsayi ka ce ka walakanta, ka ce a tu es un simple policier, et toi tu es qui? C'est son travail, aikin shi ne. Kai ma kuma hallo police ka sani shi ma wannan da ka zo gurin shi, il faut le respecter. Kai ma dan kana porteur de tenue ba za ka ce ba a ni porteur de tenue ne, ka san waye waye, zan bige ka ko zan mare ka kamar yadda ake yi a Afrique. A'a, non, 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 il faut le respecter. Ba ni pièce kinka, bai da pièce, to ka mishi avec respect. Ça va, salut monsieur, voilà. Donc tu le demandes. Da yawa kuma polisan mu haka suke, na gani a gida da yawa avec respect wallahi za su zo. Amma ba za a rasa bara gurbi wanda zai zo gwada ma volonté de puissance. Duka ana samun su a kowane fanni, duka za ka same su. To don haka mu gyara tahiyar mu, kowa ya san matsayin shi. Doka doka ce. Police ya zo doka gare shi, ya zo, il faut le respecter et toi aussi tu vas le respecter avant de lui demander les pièces. Kafin ka tambaye shi ya baka pièce, kai respectan shi. Ba ni takardarka kaza kaza, donc voilà, ina zuwa, eh to, eh takardarka daidai, to a sabka lahiya. Kuma wallahi police diya ni na ga haka suke yi, a sabka lahiya, Allah kiyaye. Eh, wa'an sun zo masu cewa patron kaza, babu ruwan su, su maka wannan avec respect. To haka ake so. Kenan a ko ina mutum ya kasance kana da éthique da déontologie na aikin da kake da sauransu. Ko office kake, ko wani kai directeur ne, ko kai wane ne, mutum ya zo da protocole da yanda ake yi in aka zo avec respect da sauransu. Quel que soit mutum wannan kin shi, ƙaramin matsayin shi, kar ka rena shi. To haka za mu tai kowa riƙa respectan kowa a cikin ƙasar. Kowa ya san inda Allah ya aje shi. Dama Allah bai ba duniya ɗaya, amma kuma Allah ya ce kowa ya girmama kowa. To Allah ka sa mu dace. To sai mu zo bisa kan abin da ya shahi harkar mu ta diplomasi. Diplomasi, mun ga ƙasar mu waɗanda ya beaucoup de gens waɗanda suke kullum su san ba kansu ne suke cutarwa. A ƙasar mu elle est isolée, wane ne, wane ne, kaza kaza, le Niger est isolé, donc on peut pas vivre en autarcie, wane ne, wane muna jin su, les soi-disant intellectuels. Voilà, le Niger ne vit pas en autarcie. Kuna gani tun da aka yi juyin mulki yanda mutane da suka gani yanzu mun samu kimar kanmu, da gudu ake zawa ana neman mu. Da kuwa mutanen mu kullum Jirgi pi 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 can, aje can, aje can, aje can, an tara su réunion de waye waye kaza kaza, réunion de waye waye, komi kuma ba su kama ƙasar, komi ba su kama ƙasar, sai dai kawai aje a ɗauki photo de famille a dawo, an tahi ina ne, an tahi ina ne, rien. Yanzu ka kuɗi ba CNSP aikin da ake yi, waɗanda waɗansu abubuwan abin da ya shahi tsaronmu da sauransu ba a bayyana su. Sai ga wani suna ce a kuɗi ba Burkina an yi kaza, an sai kaza, ana yi a Burkina, alhamdulillah. Niger wallahi summa tallahi on est venu de loin. Kuma abin da mutanen nan suka yi a shekara 2 gaskiya baya da misali. Wannan kullum muna gaya muku shi. Wanda suke ta koshe ku ta koshewa. Insha Allah nan da 'yan shekaru ku da kanku in kuka shigo ƙasar, ko wanda bisa ƙasar da suka tayi suka laɓe wani guri suke zagon ƙasar suke wani mi ranar zaka zo kai da kanka zaka yi mamaki ka ce lalle duk da yake manahuci ba zai bari ba ko da hassada da sauransu, wayansu haka suke. Allah ya raba kowa da hassada da bakin ciki. Wannan zai an huda shi. Donc voilà, alhamdulillahi tahiyar wannan tamu tana tahiya daidai, kuma wallahi duk masu adalci sun sani ci gaban da aka samu a shekara 2 kin wannan baya da misali. Orano kin wannan kadai da muka ƙwace ma horon shi a shekara 65 ba a yi shi ba. Muka zo muka yi duka nationalize kin duk wani abun mu wanda Allah ya ba mu na ƙasa. Kuma a yanzu ana gyara su ne. Kenan lokacin gyara bata bai da wahala, gyara yake da wahala. Gyara wahala gare shi. In ka tashi yanzu ka ciccira abu ba wani abu ba ne, amma ka maida shi ne yake da wahala. Kenan ina jan hankalin 'yan ƙasa mu yi haƙuri. Kenan wannan tahiya da muke yi tahiya ce wadda muke ta neman incin kai na ainihi. Makiya kuma suna nan da yawa a ciki da waje. Wallahi akwai bayin Allah da yawa waɗanda tsakaninsu da Allah ne za su tambaye ka in an sa wani abu su gani, kamar in sun fara jin ana maganganun cewa a kaza kaza ne, to su ma sai su gani eh lalle waɗannan mutanen akwai shaidannu waɗanda suke bayan duka waɗannan ababen da ake yi. Duk abin da gwamnatin za ta yi za su koshi, amma ba za ka taɓa jin sun huto sun ce ga wani abu da aka yi na ci gaba, ko ba za su kawo ba shawara na abin da zai sa ƙasar ta ci gaba. In a ce yau kana critique, critique da za ka yi positive babu damuwa, dan a gyara, amma kuma sai ka ce to kuma ga hanya da nake gani wadda ta dace abu kazan, sai ka kawo shawara. Amma kawai koshiya za ka yi, ko kullum kai koshiya ne za ka yi, ba za ka kawo ba ka ce a ga ci gaba, ci gaba da ake samu. Don to mu gane wannan, akwai makiya da yawa. Kuma tura abin da suke so dama yanzu tunda sun ga targa duk wata hanya da za su bi ba su ci ba nasara. Hanyar sojawa sun so su kama hari ta ga sai da yawo ba su ci ba sa'a. Muka kore rundunoninsu da ikon Allah suka huta suka bar mu kasa da addu'o'i da haɗin kan da muka yi muka kore su. To yanzu wannan haɗin kan da suka ga shi yake sa muna ci nasara, shine suke so su yi diviser kin mu, shi yasa suke so su yi créer kin une crise politique interne da sauran da duka. Haka ne méthode kin su take a kowane lokaci. In suka ga sun gaza cin nasara ta ga ko ina, to in suna so ko su yi wani regime change ko wani abu, to haka za su yi, sai su yi organiser kin une révolution de couleur wadda sannu sannu za ta fara a partir d'une crise politique interne da sauransu. To haka suke yi, kamar yadda suka yi a Ukraine. Ukraine lokacin nan an zaɓi shugaban ƙasa démocratiquement élu, sai suka zo suka yi organiser kin une révolution de couleur a Maidan. A lokacin nan ne suka zo suka ka Zelensky, su 'yan NATO. To tun daga shi ne Putin ya fara fatkarsu hal yanzu. Kun gani haka suke yi a ko'ina tun can hal yanzu. France kamar yadda suke yi a lokacin nan da Bob Denard da sauransu, to hal yanzu haka suke. In sun ga sun gaza komai, to za su zo ne su yi kiran wani abu, wani tension a cikin ƙasa, ko kuma su riƙa utiliser kin waɗansu daga cikin traitor na ƙasar. Kamar yanzu yanda za a riƙa sayan waɗansu a ba su kuɗi don su je su yi wani mi. Yanzu kamar wannan shekaran jiya attack nan da aka yi, wai san mil san mil ne aka ba su wanda suka zo wanda aka kama nan a Agadas don su zo su kama ƙasar Sahari ko su kawo hargitsi a cikin ƙasar su. To wannan wace irin asara ta yi wannan? To hali yanzu kenan muna son 'yan ƙasa su gane hali yanzu muna ƙalƙashin embargo, muna ƙalƙashin takunkumi. Maƙiyan nan ba su bar mu ba, suna ƙyashin mu, sun ga ci gaban da muka yi a shekara 2. To shi yasa nake jan hankalin 'yan ƙasa, waɗansu da suke kawo muku shubuhohi, ku bar shuraren su. Wanda kai ƙasar ce ta kasa gaba, to kalka samu wani shakku a game da wallahi wannan tahiya da ake. Dukkan su wannan sun ce sun ɗauki amana, kowa ya rantsuwa ɗauki amana. Kun gani yanzu bayani da ne na sama, yanda taron da aka yi A ƙasashen waɗanda an yi a Damagaram, yanzu an yi a Tawa. To wannan wani sabuwar tahiya ce ake, kowa ya san ko kuma ikontawa, ku san ga amana da aka baku, kuma ku san hakkin 'yan ƙasa, ku san ku leburori ne, leburori ne, ma'aikata ne, leburan ne. Kai ka zo ka yi aiki a ƙasa, ba a zo ba kai dan ka kasance kai ne wani fir'aunan su zaka kuntata musu. To wannan shine. To dan haka mu gane wannan yaƙi da ake, wannan combat kin ba kowa ba zai iya shi. Kuma wannan nace muku c'est une guerre existentielle, kuma wannan c'est une guerre cognitive. Yaƙi ne da ilimi za ka yi amfani, ba irin ilimin masanan mu ba, ba irin shi ba, ilimin kawai na ridicule da sauransu kawai. Kamar yadda na ce, on est champion à ridicule mu Nigériens. A bisa kan wannan fannin ha as ne mu. Kaza kaza kaza. To Allah ka samu dace. To don haka mu gane in ƙasa. Yanzu akwai sai wancan cece kuce na wannan harka ta wifi da ake nema a yi régulariser waɗanda suke sana'a da shi. Donc voilà, aka ce za a riƙa prélever kin taxe don ka ga waɗanda suka maida shi sana'a, tunda da na tayi gida na gani yanda wifi ana ka sayi na 20 ko minti 30 ne, kuma ka sayi ko na 40 ko na 100, hakan gade wanda 100 24 ne ko 12 ne yake yi ko kaza. Donc voilà, za gani dai. Don ka to wanda suke da wifi kinsu a gida, suka sa Starlink a gida, su wannan doka tasu ne, na gidansu ne, suna da passcode kinsu da sauransu, wannan bai shahe su ba. Ba za ka je ka sa wifi a gidanka ba a ce bon, za a zo a sa maka tax kuma baka yi commercialiser kin shi ba. Me wanda suka yi commercialiser kin shi, suka maida shi abin sana'a a shagon su, ana zuwa a saya, ana kaza kaza kaza, wannan su ne, tunda sana'a ce kake yi. To wanda kuma tax kin da zaka ba da, gwamnati ce zaka zuba ma. Kuma yanzu wata tahiya ce muke wadda muna buƙatar 'yan kuɗaɗe na shiga. Wannan duk abin da ake sa dan wani abin da za a hudda, ƙasar ka ce, dan saboda ƴaƴanka da jikokinka ne, ka samu ƙasa wadda zaka zamana mai kima, mai daraja, wanda wani lokaci sai dai ƙasar ta baka, ba kai ka ba da ba. Za a taimaka maka bisa kan fanni, ko masu rauni za a taimaka musu a cikin wannan tax da za ku ba da. Kowace ƙasa kuma in babu tax, ina al'amuran ƙasa za su tafi? Tunda kun ga ana yaƙe, duk wanda ya ce ko a cikin gwamnati ne a yanzu ya ce zai wani babakere ko kawo wani zagon ƙasa a cikin tahiyar da ake da ya gurfanar da tattalin arziki na ƙasa, a'a, zai samu matsala. Wannan ku gane da wannan, kowane ne zai samu matsala, wallahi zai samu matsala a bisa kan vision kin shugaban ƙasa. Wannan ba za ku wanye lahiya ba. Kowa ya san amana cewa shi muke jaddadawa fa. To don haka wannan tax kin da za a ba da, wanda mai tebur ma na ka wanda yake yawo da maganin shi, ko tebur ne ko wani tax ake ba su, na gani ai ana ba su tax. Duk da yake ya beaucoup de changements wataran, tunda ba haka gaba muke ƙasar hakan ga da saura, tana wa'ansu abin su faru a bisa kan wa'ansu abubuwa na changement da aka yi musu. Amma zamanin su o'o Hassoumi Massaoudou, zamanin da su De Gaulle suna nan, me ake sa muku? A kosai ma ina ga mai kosai ma ana sa mata tax, ko ba haka ba? Mai dan wake a sa mata tax. Taw kun yi magana, shiru kuka yi, ba wanda ya magana. Ya huto loi de finances da aka yi ko ya zazzare ido kawai ce muku ya. To ka gani, kuma mutanen motaran sai da sanda. To kenan a wannan tahiya babu wani zancen tsanani da ake kama mutane, babu wani abu da ake kuntata ma mutane. Suna jin duk irin abin da ake yi, kuma abin da suka ga suna iya gyara, suna iya gwargwadon su yi. To mu yi hankali da Turawa. Turawa duk inda suke a kullum yanzu kun gani, sun gani tahiyar mu tana tahiya daidai. To yanzu 'yan siyasa suna nan suna ta zagon ƙasa iri-iri, da 'yan kasuwa da suke ta samun kwangiloli na fitar hankali, wanda a shekara ɗaya, shekara biyu kawai sai ka ji an ce maka mutum ya zama miliyardar na fitar hankali. Sai ka ji an ce ma mutum gashi, kai ka san mutumin nan baya da sana'ar hori, baya da tabaki ba. Yo dan menene yanzu ba za su je su yi ta? Shine suke ta abubuwan wa'annan. Wa'ansu suna can ba ma Nijar ba suke, suna daga can ƙasashen waje, suna kaza kaza kaza, ils veulent la démocratie, aka musu démocratie, aka musu waye. A yanzu ne ake la vraie démocratie, pas la démocratie occidentale. A yanzu ku 'yan ƙasa kuke da incin bakin ku a Niger. Duk wanda suke faɗi ah ya pas la liberté d'expression au Niger, c'est faux, ƙarya ce. Sur les réseaux sociaux wani irin abu ne buku rubuce rubuce, wani irin zage zage ne mutane ba su yi. Mu kanmu nan wani irin menace ne ba mu samu, amma muke rumtse ido saboda mu mun sani abin da muke sai avec conviction. Kuma muna nan muna wayar ma 'yan ƙasa kai, kuma da yawa wanda ake samu shubha suna ganewa, suna dawowa, wallahi suna ganewa. Kuma akwai 'yan gwagwarmaya diya suna yi. To wa'ansu kuma daga cikin 'yan gwagwarmaya sai a yi ta yaudarar su. Wani sai ya koma yau kaga iya gwagwarmaya yau, yau iya tare da tahiyar da ake, gobe baya tare, jibi iya kaza, ya ruɗe. Shi yasa muke saita mutane saman hanya. Ku gane wannan gwagwarmayar nan da muke yi da ilimi za a iya yin tawa.
Akwai ababe wanda ya ce a buku ce abin da bai da wani muhimmanci, abin da ake nema kawai a yi ta kawo duk wani izgili da wani mi. In akwai wani abu wanda muka ga, wallahi ni abin da na ga zai kuntata ma 'yan ƙasa talaka, saboda su muka shiga cikin wannan gwagwarmaya a matsayin na jihadi. Ko mun shiga gwagwarmayar ne saboda kishin ƙasar mu, ba don wani abu ba. Da muka tashi, tunda aka ce za a kai ma Nijar hari, wallahi Allah ran nan ni bai barci sai ta yan dimanche ake cewa za a kama harin wannan. Allah wallahi bari mutsa ido na ba. Allah, Allah shine taimakon kina. To haka muke so kowa kasance dan Nijar. To wannan shine ya mu manke a yanzu Nijar, sai kawai cacal baki ta banza da wuhi. To Allah ka samu dace. Sai wannan korafi ko na ɗan abin ne wifi kin nan. To ARCEP sun huto sun yi magana, kuma na yarda magana su da suka yi. Magabaci ne na ARCEP ne ko menene, na ji dai yayi jawabi wallahi mai kayatarwa, yayi jawabi mai kyau. Vraiment ya ce gashi, ya ce amma an yi ta sama mutane abubuwa, ya zo duk wata shubha da aka kawo ya kore ta. Kenan 'yan Nijar ku yi haƙuri. Wannan tahiya da muke yi tahiya ce ta neman incin kai. To wanda sun yi ta kawo mini na abubuwa na entrance waye, to shi wannan entrance kin ban samu ba ma lokaci in ga menene yake faruwa a cikin shi, amma na ji diya dai daga cikin 'yan gwagwarmaya ma a can, manyan 'yan gwagwarmaya na Nijar yawanci su ma duka sun huto sun yi maganganu. Don sai déjà ban sani ba, na san dai za a samu 'yan terrain d'entente wanda za a samu a shirya a gani abin da za a iya a kama 'yan kasa sauƙi. Mu duk abin da zai kama talaka sauƙi shine muke so. Kuma a yanzu wannan vision kin ta shugaban kasa, duk abubuwan da kuga ana yi aikin wannan dan a kama 'yan kasa sauƙi ne. Har yanzu ana nan ana mu guerre économique, kenan muna buƙatar 'yan kuɗi na shiga. Shi yasa duka wannan fonds kin da aka yi na solidarité da sauransu pour la sauvegarde de la patrie da aka yi shi, c'est pour que mu samu dai mu yi joindre kin les deux bouts, parce que jusqu'à présent on est sous embargo. Har yanzu muna ƙarƙashin embargo. Bayin Allah nan ƙoƙari ne suke fa, ba su da ƙorafi ne, mazaje ne. Yanda suke tafiya da ƙasar nan, in kun sani wallahi Allah, da yau an ce ka ba da wani tax a bisa kan wani harkar wani wifi, wallahi da gudu zaka ba da. Kana samu a cikin abin da ka samu a cikin jika, ka ba da jika an huda dala 5 in a jika ne, in kaza kaza an huda kaza, menene zai rage maka a ciki? Tunda kai ma kana dan samu. Tunda a lokacin su dan wake ma an sa mishi tax, tsala ma an sa mata tax, baka ce komi ba. Amma a yanzu dama ce ma ta ba mutane, amma duk da wannan waɗansu za su fito suna babu albarkacin faɗar baki, wane ne kaza kaza. To Allah ka samu dace. To da haka wannan shine abin da ya shahi wannan ƙorafe-ƙorafe. Vraiment 'yan ƙasa mu gane a cikin tahiyar da ake a yanzu. Kuma wannan bayani shi da wannan na ARCEP kin yayi, vraiment ni ya ƙayatar da ni. Sai mu zo bisa kan diplomasiya. Waɗansu suke cewa on est isolé, wane diplomatiquement, wane ne kaza kaza, on peut pas vivre en autarcie. To le Niger ne vit pas en autarcie. Kuna ga tun coup d'État mutanen da suke zawa, duk waɗansu ƙasashe masu kima suna zawa Niger. China da ta zo suka mu abubuwan da ba daidai ba, shugaban ƙasa kira su ya ce mu mun ɗauki amanar ku da kaza, amma ga abubuwan da suke faruwa, ya kamata kenan a diba. Voilà, wannan tahiya da muke yanzu ba irin wancan ba ne wa. Muna mutunta kowa kuma muna so kowa ya mutunta mu, kuma arzikin wannan na ƙasar mu na 'yan ƙasa ne. Kuma ni amana aka bani, don haka ba zan yarda ba in rumtse ido ina kallon ku kuna abin da kuke yi. Yanzu sun tai sun ƙara shawara, an turo sabon jakada, kuma muna so mu yi tahiya ta aminci tare da China da Rasha. Wannan vraiment alliance ce babbar stratégique wanda on a besoin d'eux. Wannan Yajuju Majuju sai muna da China da Rasha, za su taimaka mu sosai fanni da dama na yakar waɗannan Yajuju Majujun, tunda har yanzu ba su bar mu ba. To Allah sa mu dace. Kun ga ambassadeur kin China ya zo, ya présenter kin lettre kin shi na créance, kuma na Pays-Bas ya zo, na Belgique ya zo, duka dai ga su nan kuna ga ƙasashe da gudu suke zawa Nijar, avec respect suna zawa. To kai baka jin daɗin wannan ƙasar ka, avec respect mutanen nan suna zawa. To Allah sa mu dace, Allah sa kuma 'yan ƙasa ku gane, wallahi tahiyar wannan da muke nan da 'yan shekaru, in muka jure muka yi haƙuri, wallahi kowa sai ya ji daɗi. Kowa sai ya ji daɗi, rayuwa he ta zo da sauƙi. Sai mun samu abubuwa waɗanda wallahi shekarun nan duka da suka wuce, a yanzu ma mutane ai sun ɗanɗana sun shi bakin gwalgwado. Sai dai kawai wanda baya son Allah, ba yanda za ka yi da shi, shi kuma. To Allah ka sa mu dace. Don haka jinjina zuwa ga gwamnatin CNSP, ga sojojinmu mazajen daga waɗanda suke fatattaka 'yan ta'adda, waɗanda suke cin nasarori. Duka waɗannan opération kin ka kama mun tun da su Garkuwa, su Damisa, suna Lewa dole, ga su nan muna da su, ko ina fatka ake yi.
Ko ina fatka ake yi, babu wani ɗan ta'adda a Nijar ka gwada mun inda ya sansani. Sai ka ji kawai irin waɗannan su da gwal to da waɗancan 'yan gashi da suna fake news suna cewa a menace sécuritaire au Sahel, waye waye waye, la situation s'aggrave de plus en plus, waye waye, kaza kaza kaza, haka ake hudi ba. Ya ce wai situation kiwo tana aggrave, muna murƙushe su. Ba za ka taɓa baji in ka ji sun shuru muna cin nasara ba su magana. Amma yaushe rabon ku da ku ji an ce Nijar wani shuru suke? Saboda Nijar babu wani inda wani ɗan ta'adda a Nijar ya isa ya je ya sansani. Ina jinjina muku mazajen daga namu. Allah ya kare duka sojojinmu waɗanda suka yi shahada, Allah ya karɓi shahadar su. Dan sojojinmu duk wanda suka mutu sojojinmu, ina tabbatar muku insha Allah sun shahada, saboda sun je kariyar ƙasar su ne, ba su je suka nemi wani ba. Amma duk wanda kuka kashe kun aika shi barzahu, kuma insha Allah ya tafi straight can inda ya kamata ya tafi. Duk wanda ya zo ya fasadi ya nemi kashe al'umma, sakamakon shi Allah ce a kashe shi ko a kawar da shi daga ban kasa, kuma shine jahannama zashi. Ba ni ba na hodi, Allah ne hodi wannan. Ta'au, Allah ka sa mu dace. Dan haka jinjina ga CNSP, jinjina ga shugaban kasa, ga premier minister, ga duka makarrabansu da sojojinmu, ina muku jinjina mazajen daga. Allah kare ku, Allah kare ƙasar mu. Insha Allahu Allah kare ku, Allah kare ƙasar mu, amin. Tau, yanzu bari a shiga siyasar duniya gadan gadan. Sai yanzu mu leƙa mu gani abin da ya faru a wannan sati tsakanin Isra'ila da ita da Qatar. Isra'ila ta fatki Qatar a wannan satin, ta kai ma Qatar hari. Ana shirye-shiryen za a zo a zamna a sasanta tsakanin 'yan Qatar da su da 'yan Hamas da Amurka a ƙarƙashin jagorancin Donald Trump. Shi ya ce a yi wannan taron. To kuma hallo ana cikin za a yi taron a lokacin nan su kuma Isra'ila ta je ta kai hari a gurin taron, tana tsammani mutanen nan suna nan gurin. To amma tuni da ta kai harin mutanen wannan bisu gurin. To akwai waɗansu maganganu waɗanda waɗansu bincike na da na yi don ka ban sani ba, Allahu wa alam, tana yiwuwa haka ne, tana kuma ba haka ba ne. Me za mu gani, muna burkin abubuwa kun san. To duk in kana gwagwarmaya dama haka ne, dole ne il faut que tu sois informé. To kuma mu me yasa muke wannan? Kuma mu dan mu samu mu yi educate mutanen mu da suke gida a zamani, wanda suke cece ku can wannan bu san inda duniya ta sa gaba ba. Kuma wanda suke nan kin ma a zamanin diya ma babu ruwan su ma, bu san abin da ya shahi abin da yake tafiya a duniya ba, babu ruwan su. Kaka ce wanda yake Niger da yan Niger kin da suke Niger da wanda suke nan Amurka, yawancin su duka kusan ɗaya, duka tare miki. To duka yanda tahiyar da kake gani comportement kin ne sai an shanjan shi ne. Kuma baƙaƙe ma duka inda suke zuwa China me yasa suka ci gaba da sauran ƙasashe? In suka zo cikin irin wannan ƙasashe suna tsaya ne su lura da siyasar ƙasar da abubuwan da yake faruwa ko na ci gaba ko na su ɗauka su kai ƙasar su. To mu kuma kawai kowa in ya zo daman kai wa'ansu sun zo mata suke mi zan yi da Niger, mi zan koma da Niger, mi zan yi a Niger. Su sun zo nan sun samu guri. To mu muna fatan radda Allah ya kama ƙasar mu kwanciyar hankali mu koma, ba inda yahi daɗi ka rayu kamar ƙasar ka. Amma da stankinka in Allah ce sai ka huta, sai ka huta, ba inda zaka yi. To Allah ka sa mu dace. To dan haka sai Isra'ila ta kai ma Qatar hari ana cikin taron wannan a zamana a sasan takin wannan a ƙarƙashin jagorancin wa Donald Trump. Don sai kuma bayan an kai harin wannan, yanzu a lokacin nan America wai sai da wai minti 10 bayan an kai hari wai sai suka turo ɗan aikensu, shine wanda ake cewa Steve Witkoff. Shi wannan Witkoff kin shine jakada na Amurka zuwa ƙasashen Larabawa. Shi ne Donald Trump yake turawa. Akwai secrétaire d'État wanda shine le Cubain américain la wanda ake cewa Marco Rubio, wanda suke nan Amurka sun san shi. Wani shi ma wani tukururu ne. Shine Marco Rubio, shine secrétaire d'État na nan. Wani tukururu ne. Don haka wanda ya tsani musulmi ne kuma ya tsani faraska baƙaƙe. Shi ma kuma hallo uwan shi duka 'yan baƙin haure ne. Amma ya yi considering kanshi kamar nasara hiye ma da nasarin. Wani ɗan zaki ya iya nan shine secrétaire d'État kin. Da haka yanzu suka je da suka fatki Qatar, Qatar abin ya mata ciwo. Amurka ta ce a bata ji ba daɗin wannan abin. To Laraba ni Tsakani da Allah na gaya muku, kun san matsayata, duk wanda suke bibiya ta sun sani, ko kaice babu kaico a game da abin da zai samu su wani wannan les monarchies du Golfe la, wallahi ko kaice banni, saboda duk wani malarkin da ke samun Afirka a yanzu da hannunsu. Alƙa'ida su suka yi kireyanta, a ISIS su suka yi kireyanta, da su da Amurka su suka yi kireyanta, Larabawan nan su suka yi kireyan su duka tun daga Afghanistan. Lokacin da aka tahi aka je aka yi kireyekin Alƙa'ida, su suka yi kireyanta da les Saudiyan da su da Amurkawa, su suka je suka yi kireyekin wannan Alƙa'idan nan. Bin Laden agent kin sayya ne, ana aka bashi formation da komai. A ƙarƙashin biyan Amurka yake, ana biyan shi. Kuma daga baya da aka ƙare, dan mi? Dan aje a yaƙi 'yan Rasha. Aka je aka yaƙi Rasha a Afghanistan, aka je aka yaƙi Rasha 'yan Taliban. To donc voilà, yanzu bayan kuma an yaƙi Rasha, daga baya suka yi buɗe wannan abin. Kuma hal aka zo wanda zan zo zuwa gaba, wanda an yi cikon shekara ta 24 na 11 September da aka yi hari da aka kai ma dogayen gidaje a nan America. Kuma daga nan aka ce shi ma Bin Laden ne. Ko to yanzu bari mu koma na Qatar, zan dawo na bisa kan 11 September kin, tunda c'est un événement historique, c'est un événement qui a bouleversé le monde, ko ba haka ba? Kenan kuma daga gare shi ne yanzu Amurka ta huddo wani abu a nan wanda ake ce ma Patriot Act, Acte patriotique. Kun gani? Amma Amurka suka yarda a bisa kan ƙaryar, amma mu a Nijar yanzu a bisa kan gaskiya mutanen ba su yarda ba, saboda ba mu da patriotism. Shi yasa muke waye ma nos soi-disant intellectuels, muke waye muku kai. Muke waye muku kai da kyau. To Allah ka sa mu dace. Dan haka yanzu sai Donald Trump ya ce iya tir da Allah wadai da abin da aka ma Qatar, saboda Qatar babba aminu Amurka ce. Duk wanda ya sayi rariya, aka ce duk wanda ya sayi rariya ya san za ta tafka mishi ruwa, ko ba haka ba? Ba su ba suka ce sun ba Amurka mafaka, suka ce za su kare su, ba su dogara ba da Allah, ba su dogara ba da su je su nemi ilimi na kimiyya su yi. Iran ta je ta nemi ilimi na kimiyya, amma yanzu Iran ta kasance kadangaren bakin tulu ga Amurka da Isra'ila. A tao voilà, ai gashi nan babu ko kai a game da wa'annan Larabawan nan, ko kai can su banna shi. Kuma Qatar yanzu kamar yadda nace a cikin Ahlul Riyadu Salihin, ba fatka ɗaya ta ɗaya bace wannan Isra'ila za ta mata. Isra'ila ta fara fatkarta kenan. Duk wa'annan monarchie du Golfe kin na gaya muku, ku rubuta ku ajiye. Sai Isra'ila duk sai ta fatattake su. Wannan eschatology ne wannan mutane, amma wannan ba ma géopolitique ba, za mu shigo muku eschatology, wani ilimi wanda mana wanda shine kat kat ba yau ba nace wannan sai ta zo gurin, kuma ga an zo gurin, an zo gurin. Don haka wannan abu da ya faru, sai wannan Steve, wannan Witkoff sai ya zo bayan an kare hari. Wai ya zo, wai aka ce me ake cewa mari bayan menene ake cewa jiha bayan bugu ko menene. To shi dai tuni dai trop tard les médecins après la mort. Déjà tuni dama an buga, dama sai organisé. Mais Laraba ai ba su yarda ba ne, ba yanda za su yi ne. Sun san akwai hannun Amurka, amma kom sun mai da Amurka ita ce Allahnsu, to ba za su yi magana ba. Donald Trump ya fito ya zo ya yi gashi da suna da gaugawa, ya dan ba da el press conference da sauransu. Kuma White House secretary ta fito ita ma, press secretary ta fito ita ma, ta zo ta ba da dan wannan kinta a game da wannan hari da aka kawo. Amurka bata ji daɗi ba, ai Qatar babbal aminiyar ta ce, voilà voilà, gaskiya suna déplorer kin wannan acting good yayi kyau. To za mu gaya muku irin makircin mutanen nan kamar yadda muke gaya muku. Wayannan su ne Yajuju Majuju yanzu da suke damun duniya, su ne Yajuju Majuju wanda Allah zai kawo ƙarshen su. Don haka shine yanzu Qatar ta yi kiran taron gaugawa na United Nations Security Council. Aka zo aka zamana aka yi taron gaugawa na Conseil de Sécurité na ONU. Aka zo sai Algeria suka zo da gaugawa suka yi kiran wannan taron. Algeria da Algeria da Somalia da abin ne ya da waga Pakistan, don ka ina ga da ita Qatar kin suka zo dai da Isra'ila suka zo suka zama, aka zamana aka yi Conseil de Sécurité na gaugawa a bisa kan al'amarin da ya faru.
A gama huta a nan ma ambassador kin Isra'il ya fatke su, ya faffatke su a nan, ya ce Isra'ila ta fara fatkar ku kenan. Kuma wallahi haka ne, Allah ina rantsewa haka ne. Wannan Qur'ani ce wata bayanin shi, kuma akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda nace muku, wannan eschatology ce, wannan yayi karhin relation international, ba za ka gane ba. Ku rubuta ku aje, Isra'ila abin da ta faɗi sai ta aikata shi. Ya des versets eschatologiques dans le Coran. Mais yanzu mu mutane musulmi suna karanta Qur'anin ma su fahimce ta yanzu abin da yake faruwa na duniya, su ɗauko Qur'ani su gane wannan ayar ga abin da take bayani ashe, ko su ɗauko hadisi na manzon Allah da ya bayani, ya haɗi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara yau 1447. Amma ina musulmi kwakwalen mu yake? Manzon Allah ya ce daman wailul lil arab min sharrin qad tarab, ya ce bone tabbata ga Larabawa, kumiya da bone da kaskanci zai tabbata ga Larabawa ƙarshen duniya. Me yake faruwa yanzu? Yanzu ne za su fara gani wa les monarchies du Golfe ba sun more ba. Ku rubuta ku aje, duk wanda Allah ba tsawon rai, Isra'ila duk sai ta fatki wa'annan ƙasashe. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wailul lil arab min sharrin qad tarab, bone tabbata ga Larabawa saboda sun kafirce ma manzon Allah diya daga cikin Larabawa, ba su ba suka kore shi daga Makka. To kuma suka zo san duniya da manzon Allah ce ƙarshen duniya ce zaka gani Larabawa da suke yawo babu takalmi a cikin desert suna kiyo, ya ce za su koma gasa a wajen gine-ginen dogayen gidaje. Yanzu in ka tafi Qatar, ka tafi Dubai, akwai dogayen gidaje ko babu? Manzon Allah ya gaskiya ko bai gaskiya ba? Manzon Allah ya gaskiya. To ana gane wannan sai dai hadis eschatologique. Musulmi ku gane, mu an bar mu can Afirka, waɗanda suka je aka koya musu wa'ansu aƙidunsu suna ta faɗa na aƙida. Yanzu waɗannan hadisan ba za su iya ba ɗauko maka su su maka bayanin abin da ke faruwa a yanzu, ko su ɗauko maka aya a game da yanda Allah ya ce za su huto su ya ajuju ma ajujin. To a lokacin nan Larabawa shine manzan Allah ya ce ku shirya ga wani bone nan iya tunkaro ku, ku Larabawa. Shine manzan Allah. Kuma wannan hadisi ga aya da ta sabka, Allah ce hatta iza futihat ya ajuju wa Majuju wa hum min kulli hadabin yansulun. Yace har sai lokacin da ya ajuju wa Majuju suka huto, wanda za su huto ta ga ko ina, ta ga kowane loko na duniya za su huto su mamaye ku. Su wane ne? Ɗan NATO sun mamaye ku ko ba su mamaye ku ba? To amma irin yadda za a ba da fassarar kuma ne ajujin Majuju, sai a ce a wa'ansu ne da akwai dogaye, akwai kankana, wa'ansu suna da manyan kunnaye su ruho da kunnen su, wata irin almara ko tatsuniya da ake yi a wannan. To a nan kadiba yanzu su wane ne suka mamaye duniya, su wane ne suka yi encercling duniya avec des bases militaires da sauransu? America tana da wajen kusan 850 bases militaires à travers le monde. Manzan Allah ya gaskiya ko bai gaskiya ba? Sai 'yan NATO yanzu duk ba su ba ne suka mamaye duniya. To amma Allah zai kawo bayin Allah wanda za su kawo ƙarshen su. Su wane ne? Waɗanda suka tsaya bisa kan tafarki na Allah, les chrétiens orthodox kamar irin su Rasha, kuma da musulmi wanda suka tsaya bisa kan tafarki na manzan Allah, ba waɗanda suka tsaya ba bisa kan aƙida kaza aƙida kaza, wanda su musulmi ne wanda suke bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai aka ce maka a sun ce su ne les sectes wanda za su yi les sectes sauvées, su ne gashi da suna alfirqatin najiya da suke cewa, wanda duka hadisai ne na siyasa aka kirkiro muku. Na ce muku, na gaya muku, addini Laraba sun ɗauke shi da yawa makami na siyasa. Jami'o'i da aka ƙirƙiro na Larabawa akwai hadisai da yawa ana danganta su ga manzan Allah, amma in ka ɗauke su kasan ba magana bace ta manzan Allah. Amma ka gani wanda ka gani malami ya ji an ce mishi professor, dokuta, yayi professora bisa kan wannan, zai ce kai batacce ne, kai dan boko ne, baka san komi ba, ai baka sani ba hanyar da ake tace hadisi. Amma sai ka ɗauko hadisin ka auna shi da Qur'ani ka gani ba wata aya ta Qur'ani da take kama da irin wannan abin ya kasance wahayi ko daga manzan Allah yake. To ga wannan aya, ga wannan hadisi na ya ajuju ma ajuju, ga ne to ga Amurkawa, ku da kanku sai ku ba kanku amsa. Wannan wa ilimi ne wa tsantsan shi, akwai wahala fa sai ka yi karatu. To Allah ce hatta iza futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansulun. Ha waqtarabal wa'adul haqq, ya ce lalle to alƙawalin Allah zai cika a ga Larabawa waɗanda suka kangare ma manzan Allah, suka kangare ma Allah. To a lokacin nan ne yanzu Laraba yanda Isra'ila ta faɗi a United Nation, to wannan shine manzan Allah yake bayani, yake cewa wailul lil arab min sharrin qad tarab, bone tabbata ga Larabawa. Laraba ya ce Manzon Allah ce akwai wanda za su huto cikin al'umma ta wanda ban taɓa ganin su, ba taɓa ganin, amma za su kaunace ni, su so ni fiye da ku yanda da yawa daga cikin ku ke so na. Su wane ne? Irin iri irin mu ne baƙaƙe, iri irin su Malam Faffa ne da sauransu, waɗanda yau muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wani zai iya cewa kai batacce ne ma, kai ba Ahlus sunna ba ne, kai ba waye. Allah ka sa mu dace. Dan haka Laraba ko kai ta bani daman manzon Allah ya hudi, ya ce wailun, in aka ce wailun ai da ake ta fa wailun lil musallin, a bone tabbata ga waɗanda suke walakanta sallah. Ko akwai gurin an ce wailun, ko ba gane ba, kamar tsinuwa ce da sauransu. To manzon Allah haka ya ce wailun lil arab. Wannan hadisi shine makura wanda ake ce ma na sahihanci ga surtu wanda suke Ahlus sunna. Buhari ya rawaito wannan hadisi, ko ba haka ba? To kuma wannan hadisi in ka ɗauke shi, manzon Allah ina ya kawo wannan hadisi? Lokacin ɗaya daga cikin matar shi da ta zo, ina ga Ummu Sallama ce, yake ce mata wata ƙofa daga cikin wannan katanga da Zulkarnaini ya rihe, ya ce ta buɗu, ya ce wanda ya raba ya ajuju ma ajuju da duniya. To a wannan da ake hodi kuma akwai metaphor a cikin Qur'ani. To waɗansu sai su yi imagine waɗansu suna ta neman katangar har yanzu a duniya, a ce a mirkin shini ne, mirkin ina ne, haka waɗansu malamai za. To wannan ka gane hikima ce. Akwai verse ne wanda za a kawo maka su, waɗansu metaphor ne ko waɗansu hadisai, kamar inda manzon Allah da ya kawo na alamomi na tashin kiyama ake cewa ad-dukhan, la fumée, c'est quoi la fumée? Wannan guerre nucléaire ce za a yi, ku gane, c'est ça la fumée. Tun daga Hiroshima da Nagasaki da aka yi ba fumée bace ta watsa a duniya? Yanzu Gaza da ake ba fumée bace take tashi? Yanzu jiya da Isra'ila ta yi bombarder kin wannan Qatar, ba fumée ba ne take tashi? To zai kai inda za a gwabza yaƙi sosai ma na nuclear kin. To a lokacin nan ne in yaso in aka ga bala'in da ya kashe mutane, kowa zai fasa nuclear, a komo irin yaƙi da aka fara ake yi can baya, ko ba haka ba? Wannan manzo Allah faɗa haka fa, ba ni ba ne nake faɗi, wannan eschatology ce wannan nake karanto muku ha, ba sai na janyo muku ba ayoyi da yawa, saboda kan in ƙara sa ciwon kai da yawa. To Allah ka sa mu dace. Dan haka wannan shine abin da zai samu Larabawa ƙarshen duniya. Haka manzon Allah ce. Sai ya ce ma Ummu Salama ƙofa ga ta nan, kamar haka yayi ma yayi ron da hannun shi, ya ce ta buɗe ta ya juju ma ajuju, in suka shigo Laraba sun gabo ne. To yanzu ba sun shigo ba, Laraba ba sun gabo ne ba? Yanzu ba ga Amurkawa ba da su da Isra'ila, yanzu duniya ba inda ba su kai ba hari, sun kakkashe mutane, combien de milliers de millions de gens ils ont tué. Yace za su zub da jini a ban ƙasa. An zub da jini ko ba a zub da ba jini? A yanzu Isra'ila devant le Conseil de sécurité des Nations Unies suka ce ai ko gobe, suka ce in dai Qatar tana tsare da waɗannan shugabanni na Hamas, sai sun kai mata hari, kuma sai sun kai mata, sai sun kai ma Saudi Arabia hari. Ku rubuta ku aishi, ni nake gaya muku, duk waɗannan monarchie du Golfe sai Isra'ila ta shahe su, sai ta bige su, ba abin, ba wanda zai mata wani abu. Kuma wannan abu ne wanda Allah ya faɗi. Yahuda nan annaba suka yi ta kashe, ba wani Amurka ba ko wani Donald Trump. Donald Trump tsoron sa yake. Na ga muku Donald Trump il va anticiper donc gashi da suna le déclin de l'empire américain, et c'est ce qui est en train de se passer. Abin da ke faruwa ne yanzu, c'est le déclin de l'empire américain. Duk wa'ansu puissance na duniya, duk wa'ansu empire da aka yi sun yi disparaître, kuma l'empire américain va disparaître bientôt. Yanda l'empire romain ya disparaître, dole Roma ta yi disparaître, dola ta Usmaniya ta yi disparaître, da dololi duka wanda ka sani a can baya suka yi disparaître, l'empire américain va disparaître. An yi Pax Britannica, shine Pax na Ingila, Ingila ta huce, yanzu Pax Americano ne ake. Za mu zo Pax Judaica, a cikin shi ne yanzu muke, début kin shi ne muke, wanda bala'in kenan ya shigo. Isra'ila a cikin waɗannan shekaru guda biyu ko nimi ta yi bombarder kin ƙasa bakwai. Yanzu a cikin wancan kwanaki, wannan 'yan kwanaki, wannan ƙasashe nawa ta bubbuge? Ƙasa wajen guda huɗu ta yi bombarder. Ko a cikin satin wanda ya huce ta bugi Tunisia, ta je ma Tunisia drone. Tunisia dai wannan gata nan, wannan Laraba na kusan mu wanda suke rena mutane, ta yi bombardan su. Laraba kuma suke ta kishi, ta kishi Tunisia, ta kishi abin ne, ta tahi Lebanon, a Gaza ba a zance. Yanzu suna nan za su yi occupy kin West Bank. Shine Trump zai dépêcher kin wannan Marco Rubio dan ya tafi can su je su sasanta da shi da Netanyahu kai occupy kin West Bank. Netanyahu ya gama occupy kin West Bank, ku rubuta ku aje. Sai ya zo Egypt. Egypt ya shigo Africa kenan. To mu 'yan Afirka, duk abin da ke faruwa a duniya babu ruwan mu, ji muke bai isko mu. Tuni ya isko mu. Wannan bala'i da musibar wa'annan Ga sunan muna gani a duniya a gaban idan mu kuru-kuru, amma mu mun gaza ɗaukan darasi a nan cikin inda muke. Muna da ɗan kwanciyar hankali, mu riƙe wannan kwanciyar hankalin ban masanta. Aka ce baka sanin kwanciyar hankali sai ka shiga tashin hankali. Ba ma fatan mu shiga tashin hankali ne, shi yasa mu muka tashi muke wannan gwagwarmaya, saboda mun san yadda duniya take a yanzu. Duniya tana cikin tashin hankali, duniya tana cikin bala'i, amma mutanen mu ba san kamai ba, suna can suna ta hayane su. Masana komai baka sani ba, kana wai kai intellectual ne. Haka ake intellectual? Abin da ke faruwa a duniya ba ku sani ba, ka ce wai kai intellectual ne. To Allah ka samu dace. To dan haka Saudi Arabia, MBS ya fito ya yi tir da Allah wade, sai sun iske ka, ka zamna nan. Ba kun ce ba kun je accord d'Abraham suka je? Trump daman shi ya zo waye ka accord d'Abraham. Kuma Trump, c'est lui qui a reconnu Israël comme capitale éternelle ta wannan Jérusalem, comme capitale éternelle ta Israël. Jérusalem shi ya kawo musu capital kin nan. Kuma wannan abin da suke su addini ne Yahuda suke. Kai kaga wanda zaka hana shi ya sallah, to su kamar sallah ce suke, addini ne. Abin da suke ga da shi za su shiga aljanna, su kakkashe wa'annan Laraba, su kakkashe mutane. Sun ce kawai su ne the chosen people. They are the chosen people. Ils sont les peuples élus de Dieu. Abin da suka faɗi haka ne. Kuma yanzu wannan le troisième temple suke so su gina. Wannan duka cikin eschatology ho muke. Ta wannan abu ne wanda ba a saba baji ko. Ta troisième temple kin nan kuma in za su gina shi, sai sun kashe wannan Baitul Maqdis, Al-Aqsa, sai sun buge ta. Za su buge ta dan su yi troisième temple. Sun samo saniya ta sacrifice a Texas, suka sai saniya da ɗin baban miliyoyi, suka sai saniya aka kai ta Israel, saboda shine kaga duk wannan bala'in da ake yi. Wannan troisième temple kin ne suke so su yi. Amurka, Donald Trump ya yi kaɗan, ba a aihe shi ba Amurka wanda ya isa ya hana su su yi. Wannan ina tabbatar muku da haka, wannan magana ce ta ba wanda zai hana su, ba wanda zai taka ma Isra'ila birki sai Ubangiji. Ƙarshen duniya ne muke tunkara gadan gadan. Qatar bugu na farko ne Isra'ila ta mata, ku rubuta ku aje. Wannan wani analyst geopolitic, wannan geopolitic bai maka shi. Wani analyst wanda zai geostrategy bai maka wannan. Ba zai maka ba wannan. Don wannan abin da nake gaya muku ku rubuta. Ba za ka ji shi ba. Duk wannan saru za su yi ne su ce a in aka je Conseil de sécurité, waye Majalisar Ɗinkin Duniya? Israel ce. Babu. Tun lokacin da aka yi Accord de Balfour, to tun lokacin nan Ya'ajuju Ma'ajuju da sauransu da Almasihu Dajjal suke accompagner kinsu. Et ils vont gagner beaucoup de victoires. Sai lokacin ƙarshen duniya in ya zo, a lokacin Annabi Isa zai sabko. Kenan kaga wannan an huta daga cikin harka ta relation international ko, sai dai a shiga relation divine da sauransu ko kaka. To ta haƙarin mutum kenan wannan. Wannan sai ka shiga wani fagagi kenan can daban in kana so ka gane abin da duniya take tafi a yanzu. To da haka kenan ni wannan Laraba ko tausayin su ban na ji. Ban na jin tausayin su. Da haɗin kansu aka yi créer kin Alƙa'ida, da haɗin kansu aka yi créer kin duk waɗannan Boko Haram, ISWAP da Nusra, alwace ce, Aljisim, alwane ne, Alƙa'ida au Maghreb, duk da hannunsu. To yau sakamako ne, wannan aka ce reckoning, sakamako ne yau. Reckoning sakamako ne nasu yanzu na cutar da suka ma al'umman musulmi. Sun samu, sun ji daɗi a duniya ko? Yanzu kamar lokaci ne za su fara ɗanɗana kuɗarsu tare da Yahudawa. Ina gaya muku. Yanzu kun ga Isra'ila yanzu tana nan tana nema ta mamaye Siri. Shi yasa suka je aka taimaka musu da Turki, su ma saboda son duniya Erdogan iya da rafkin shi ne maido Empire Ottoman, wanda ba zai yi ba a yanzu kusa kusa, sai musulmi sun haɗa kansu. Za a maido dola ta musulunci gaba ɗaya, sai kusan duniya ta kusa zuwa ƙarshe, musulmi kowa zai bar wata aƙidar shi ta wani shi'a ce, sunna ce, ɗariƙa ce, waye. A lokacin in muka aka ji aka ce in ka ji ana a taro a taro ba a kan ba, za ka ji kowanne ya mai da aƙida. Yanzu ba kun ga ba an fatki Qatar ko da Saudi Arabia da sauransu, za su kusanto da Iran, tunda sun san Iran a duniyar musulunci ta kowa makamai, saboda su ba tsaya ba suka bata lokacin su a bisa kan wani abu. Sun gane, suna ɗaukan salo na darasi ga irin yaƙin da aka yi na Siffin da Nuwaye tare da sahabbai, kuma a bisa kan koya ta Sayyidina Ali. Suna ɗaukan wannan, shi yasa kuma suke ɗaukan Qur'ani a bisa kan reference kinsu. Su duk makamansu ayoyi ne na Qur'ani. Su kuma wancan yanzu Laraba akwai wani wanda ke kera wani kartushi ma ko wani abu, ba su da technology, ba su da komai, sun dogara da Amurka da Isra'ila. To yanzu ba gashi ba sakamakon da suka gani, ko kai ce babu. Allah ya gaya musu kada ku riƙe su a matsayin aminai, ku riƙe su a matsayin ƴan adawar ku. Kuma Yahudu ba a taɓa ɗauka alƙawari da shi ya cika. Wanda bai cika ma ba Allah alƙawari, zai cika ma Amurka alƙawari kake tsammani? To kenan kuma mutane ma ba su ma san ba abin da suke. In dai kai musulmi ne kuma kana karatu mai ilimi na musulunci, kenan baka san ba abin da kake. An yi kiran wannan abun ku na duniya dai, analyst ku kun yi ta.
To amma wannan magana Allah ce. To shine manzan Allah ya ce wailul lil arab, bone tabbata ga Larabawa. Ba ni ba na faɗe shi, manzan Allah faɗa. Ku je malumai, ko ba haka bane? Taw, Allah ka samu dace. Don haka wannan shine tun da aka yi Isra'ila, David Ben Gurion shi kirekin Isra'ila, wanda a 1918, 1918, David Ben Gurion shi yasa wannan airport kin nasu na Isra'ila ke ce mata Ben Gurion Airport, ko ba haka ba? To wanda ya zo kuma yi declaration kin na yayi lobbying da a samu État d'Israël tun can yaƙin duniya kafin ya kare, just ana kusan ƙarshen yaƙin duniya, shine an 1917, shine Lord Balfour, shine ake cema Balfour Declaration, wanda shine Lord Balfour shi kuma wani mai kuɗi ne, banka ne, sai 'yan bankiye, ko 'yan Najeriya suke banka, to banka ne, ba haka ba, sai 'yan bankiye. Don ka duka a lokacin da su suke riƙe da kuɗi tun wancan lokacin fa Yahudawa. Kuma dama suka ce in sun ci wata dukiya da ta wanda ba Yahude ba, kawai sun ci bilis, tunda duk al'umma sun ɗauke su kawai ƙasa da su. Suka ce laisa alaina fil ummiyina sabil. Malamai ku fassara, ko ba haka ba? Dan haka duk abin da suka ci na wanda ba Yahude ba sun ci banza. To haka ne Isra'ila take tahe da Amurka. Le lobby juif, na gaya muku, AIPAC su suke tahe da duk wani wanda ka sani na Congrès Américain, a ƙarƙashin su yake. Shugaban ƙasa Amurka a ƙarƙashin su yake. In yayi abin da ya saba ma abin da suke so, za su barar da shi daga ban ƙasa, kamar yadda suka kashe da yawa daga a can baya. Sun kashe annabawa, barantana na shugabanni. To me zai bani mamaki, ni da na karanci Qur'ani na fahimce ta bakin gulgudu, na karanci hadisan manzon Allah na fahimce su, na karanta siyasar duniya na fahimce ta. To kaga taga ko za a maka ta siyasar a kare maka, sai a ce maka to amma sai ka dawo eschatology. To kaga anan shikenan an barka. Dan haka to wannan abubuwan da suke faruwa kenan. To dan haka ni ko kai ce babu a game da abin da ya samu Isra'ila. Allah madaukin sarki ya sa su gane su dawo a hanya. In sun dawo a hanya to shikenan, Allah sa su gane. Amma zai wahala sai ayal Allah ya ta tabbata a gare su. To wannan shine don abubuwan da suka faru. Sai abin da ya faru a nan Amurka, aka kashe wani wanda ake ce ma wani dan gwagwarmaya ne, sai yan activist, kuma supporter kin Trump ne, mahaukacin Trump ne, wani dan matashi ne ana ce mai Charlie Kirk. Saboda shi har drapeau aka sabke demi, Trump ya sa aka sabke shi demi kawai. Sai yan activist wa YouTuber ne kawai, wanda kawai irin matsayin da gare shi a wannan ya yamutsa duniya. Kawai dan TikTok ne, dan samari ne matashi, ya yamutsa duniya a yanzu. Yanzu to voila, yanzu diya ma daga cikin 'yan Amurka diya wanda suke Kirista ne yanzu sun fara son musulmi, sun fara tsanin Isra'ila. A nan Amurka da yawa sun tsani Isra'ila yanzu, amma ba yanda za su yi da su, wallahi ba yanda za su yi da su. Wannan alƙawalin na Allah ne kenan yake faruwa. Ƙarshen duniya ne muka zo, mutane ku gane, duniya ta zo ƙarshe. Wannan kankanan alamomin tashin kiyama sun kare, yanzu manya manyan ne suke gaka da faruwa kafin Almasihu Dajjal ya zo. Wala Annabi Isa ya sabko, ko ba haka ba? To sai malamai sai ku fassara. Don haka wannan shine wannan Charlie Kirk kin nan da aka kashe, Diaz ka ce Netanyahu ma shi ya halaka shi. Binyaminu shedan Yahu, shedan Yahu aka ce shine wannan kishi. To saboda ya fara caccaka Isra'ila, ya tafi Israel, ya gani ana kuntata ma Jew, ashe ba musulmi kadai ba wannan Benjamin Netanyahu, wannan shedan Yahu yake kashewa, har da Kirista iya kashewa. Suka ce su suka kashe Jesus kuma ils sont contents. Kuma haka suka faɗi a Qur'ani, ko ba haka ba? Allah iya gaya mun, kuma suna faɗi da bakin sa anan, wa qawlihim inna qatalna al-masihu Isa ibn Maryama rasulullahi. Da zancen da suka faɗi su suka kashe Annabi Isa, manzan a ma'aikin Allah, ko ba haka ba? To Allah ka samu dace. To dan haka duniya tana nan gak da ƙarshe. Dan haka mu yi washin imanin mu, kuma musulmi su haɗa kansu in muna so mu ci galaba. Amma Larabawa duk wannan abu na ta'addanci da hannunsu ne. Sai wannan abu na gashi da suna on September da ya faru kenan. Wannan abu na on September da ya faru, kun gani dai abin da ya faru, wannan hari da aka kai ma dogayen gidaje, wanda har yanzu diya Amurka kansu ya waye, sun ce wannan abin da hannun gwamnatin su, da hannun Yahudawa a ciki. Radda aka yi wannan attack kin, babu wani Yahudi da ya zo Manhattan, ko ba haka ba? Wanda ya zo Manhattan, to don kenan downtown New York, ba wanda ya tafi can. Kuma yawanci suka ce Akwai wani wanda ake ce ma Tucker Carlson, babban journalist ne nan. Duk wanda ke nan Amurka, masu bibiyar al'amura a nan Amurka sun san waye Tucker Carlson. Abin da nake faɗi, Tucker Carlson da c'est un pervers, gashi da suna fervent supporter de Trump, iya supporter kin Trump kamar mi, mabiyin Trump ne kamar mi. To amma yanzu ya kai ya raba hanya, ya raba gari da Trump bisa kan caccaka Isra'ila da yake, kuma Isra'ila suna neman shi. Shi ma wannan yaron da ya tahi ya dawo daga balaguran shi ya fara caccaka Isra'ila, suka ce to gara su kawar da shi, tunda yaro ne wanda yake da mabiya miliyoyi a TikTok a nan Amurka, da yawa suna bin shi. Don haka Yahuda suka ce wannan ɗan ƙaramin yaron ban mu ganin karamta shi, kamar kura ce da ta fito za ta tafi farauta, sai ta gamu da kwado kan hanya, har ta tafi ta dawo ta ce kai, sa'a ba a barin sa'a, tun daga farko sai a kama a huci. To haka wannan Binyamin shedan Yahu kawai ina ga wannan suka abin ne kin shiri da yawa dai anan dai investigation da aka yi ta aka nuna kamar su suka hambare shi. Taw sun kashe annabawa, barantana wani mi. Yanzu Benjamin Netanyahu ya ce yanzu doka ce, ya ce Israel ta fara fatkan Larabawa kenan, duk inda Hamas suke. In yanzu suka ce Hamas, tunda Egypt wannan Algeria ba tana matsa ma ba IS da sauransu, yanzu ta zo tana nan, in ba ta yi hankali ba, Allah kiyaye, wallahi Israel har yanzu tunda su Laraba nan ba su san hadisan na manzo Allah, ba su karanta ayoyin na Qur'ani, su kuma wa da Attaura ne suke aiki, su abin addini ne suke yi wa. Ethnic cleansing wannan ba na abu ne a gare su. Pure cikin wannan na ethnic na Larabawa sun maida shi ibada ne. Wannan Tourism Temple kin ne suke so su yanzu, duk sai sun bi sun shashahe. Kuma le Grand Israel kin wannan akwai shi a cikin Talmud. A cikin Talmud kin su, kamar littafi na biyu bayan Attaura, shine suka ce abin da suke cewa "from the river to the sea", kamar daga gashi da suna fleuve na abin ne, from the river to the sea, from the sea to the river, daga teku zuwa abin ne gashi wannan fleuve Efrat. Wannan shine suke cewa, suka ce kenan duka wannan État d'Israel ne, har sai sun tafi Makka, sun tafi Madina, sai sun yi su wannan. Don kenan mu tashi da kanmu, mu tashi da kanmu. Don haka za baka kakai mamakin wani abu. Laraba ba abin da za su yi, za a bige Baitul Maqdis, ba abin da Laraba za su yi. Turki da take wani babatinta, ba abin da za su yi. Yanzu gashi nan sun yi attaque kin Lebanon, sun yi attaque kin Siri. Siri yanzu gashi nan, yanzu suna so su yi annexe kin West Bank, za su yi annexe kin ta. Ku rubuta ku aishi, lokacin su ne yanzu. Pax Judaica, Allah kawai zai ka ƙarshen su. To Allah ka sa mu dace. Wannan abu na abin ne na September 11 da aka yi a nan Amurka jiya, a yanzu haka suka ce sun gane daman dan a kai su yi wannan yaƙin ne, kuma Isra'ila ce ta yi wannan dan aje a yi ataken ƙasashen Laraba da sauransu. Kuma abin da yake shine zahiri, ba wani waye waye, saboda building kin da aka bubbuge don ka su yanzu ne Tucker Carlson nake cewa jirgin ma aka ce automatic ne, lokacin nan ba a san drone ba, don ka ashe remote ne aka yi shi ya tafi bige. Kuma ya ce akwai wajen juska wajen cat building, ya ce aka yi liturazen building, sai bayan waɗannan sun ragwargwaje sun haɗu, bayan jirgin ya bige su, ya ce wannan da jimawa daga baya aka gani kawai iya narkiya daga ƙasa, iya faɗuwa. Kenan akwai ina injiniyoyi suke duka anan, an je an yi an nuna cewa da hannun gwamnatin Amurka. Daga nan dan a rihe bakin su, daga nan aka sa surveillance, aka sa abubuwa iri-iri. Zamanin George Bush aka yi create wannan Patriot Act kin nan, Act Patriotic kenan. Kawai duk abin da ka gani ka yi shiru, babu ruwanka, kawai shiru. Gwamnati ko ta yi shiru, za a kama ka, za ka shiga uku. Kuma daga nan ne ba su incin su je duk wata ƙasa da sunan yaƙin ta'addanci su kai mata hari. Daga nan ne George Bush ya huto ce New World Order, Nouvel Ordre Mondial. Daga nan wannan term kin ya fara hutowa yake yawo. Daman tun daga baban shi ya huto, kuma hallo da ya zo wannan kin nan ya ce yanzu duka waɗannan les pays ennemis là sun san su. Aka fara cibler kin su Iraq, aka fara cibler kin su ina ne, Iran da wane ne. To har yanzu a cikin waɗannan ƙasashe da suka rubuta suka ce za su kai ma hari, Iran ce kadai har yanzu ba su kai suka mamaye ta ba. Amma insha Allahu Rabbi, Iran da Rasha da irin wannan China su za su ka ƙarshen su insha Allah. Mun zo kenan cikin alamomi, manya-manyan alamomin tashin kiyama. To don haka mu 'yan Nijar da muke can ba mu san abin da ke faruwa duniya, muna cece ku ce. Barazanar da take tunkarar mu kenan, in ba mu haɗa kanmu ba, ina za mu shiga? Duniya ta rikice. To Allah ka samu dace. Don haka zan dakata daga nan. Abin da ne daidai ga madakatar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Allah ya sa mu wanye lahiya. 'Yan Nijar, mu farka daga barci. 'Yan Afirka, mu farka daga barci. Wannan bala'i da yake tunkarowa ba wai Gabas ta Tsakiya ba, sai ya zo Afirka. Wannan fitina sai ta zo hal Afirka. Kuma shine Almasihu Dajjal in ya huto, duk wannan fitinar ta Dujal Sai ta shahi ko ina sassan duniya. Kenan duniya tana cikin tashin hankali, duniya tana cikin wani yanayi. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da washin imanin mu, mu ci gaba da haɗa kanmu mu 'yan Nijar. Wannan tahiya da muke ita kaɗai za ta hudda mu. Makiya suna nan sun mu yawa. To Allah sa mu dace. Zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.